Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Kyan Alkawari. Littafin marubuciya Mariya Adamu Aliyu, wadda Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda shi kuma Hassan ya ce sai dai ya zama likitan yara don bai san abin da zai haɗa shi da mace. A ranar da za su tafi, gida ya kiɗime da kuka, don idan sun tafi ba za su dawo ba sai sun kammala karatunsu. 'Yan matan anti suka rirriƙe hannun Husaini suna ta faman kuka, shi ma sai da suka sanya shi kukan. Anti Mariya ce ta zare su daga jikinsa. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ku yi haƙuri, ai ba za su daɗe ba. Hassan ya biyo falo ya gansu suna ta faman kuka, tsaki ya shige ɗauke da kayansa a hannu. Su dama don ta su Sumayya ne, kar ma ya dawo mana, don da zai zauna a can ma da ya fi musu sauƙi, sun huta da dukansa. A haka dai aka rabu, ran kowa babu daɗi. Anti Mariya ta tafi da su gidanta da yake dama hutu suke yi, sai da hutu ya ƙare suna can sannan suka dawo. Sai dai kullum suka zauna sai sun yi hirar Husaini, kuma inda ya kira iyayensu sai ya ce a bashi 'yan matan anti su gaisa. A lokacin da suka kammala karatunsu sun zama cikakkun samari, kyau kuwa ba a magana. Gogon nawa duk wani halin sanada ya kuma ɗora wasu akai, shi dai dole ga Dr. Hassan. A can ma ya yi ta fama da 'yan mata kala-kala, sai dai bai kula kowa. Idan ya ga za su dame shi ma sai ya yi ma mace wulaƙanci don dole ta rabu da shi. Husaini ya rasa me yasa sam Hassan jininsa bai haɗu da mace ba, ko da yake ko mazan ma bai fiye kula kowa ba sai Usman, shi ma don ba yanda zai yi da shi ne. A ranar da za su dawo murna gurin 'yan matan anti babu magana, don haka har da su aka shiga kicin gurin dafawa yayyen nasu abinci. Sai da suka gama kaf sannan suka shirya, don sun ce har da su za a tafi filin jirgi wurin taro Hassan da Husaini. Da abbansu suka je don suna yi wa junansu kara sosai, suna zazzaune a cikin filin jirgin suna jiran saukowan jirgi, sai kalle-kalle suke ta faman yi, ba su ma san jirgin ya sauka ba, sai jin abbansu suka yi yana faɗin, barka da sauka yara na, an iso lafiya. Da sauri suka yi kan Husaini suka rungume shi, shi sai da makunya ta kama shi, shi kuma Hassan abban ne ya rungume yana murmushi, kowannensu cike da murna. Abba ya ce, ‘yan matan anti, ba ku ga Hassan ba ne? Suka ce sannu da zuwa. Bai amsa ba sai murmushin da ya yi. Muskile kenan. Wannan shine karo na farko da suka fara ganin fara'arsa. Gida ya kace mai da murnar dawowarsu Hassan. Can sai ga anti, ita ma da kayan abinci niki-niki ta zo tarar 'ya'yan nata. Bayan sun gama cin abinci sun huta, suna zaune a falo ana ta faman hira. Shi kuwa gogon wayarsa kawai yake ta faman daddannawa. Husaini ya dubi 'yan matan anti ya ce, yanzu aji nawa kuke? Hassana ce ta bashi amsa, don dama ta fi Husaina magana.
Muna aji uku ne na ƙaramin sakandire. Kun ga yadda kuka yi girma kuwa, kamar ana jan ku. Suka saka dariya gaba ɗayansu. Husaina ta ce, ai kuma kun ƙara girma. Ta yi saurin kallon gefen da Hassan yake, ya dallo mata wani irin harara. Ke, ni sa'anki ne? A take jikinta ya soma rawa, ya miƙe yana ta faman mita. Kai ka zo ka wani sanya ƙananan yara a gabanka, salon sirai na mutane ko? Anti Mariya ta bi shi da kallo, wai har yanzu yaron nan bai daina wannan halin nashi na san girma ba ko? Hussaini ya ce, in dai yaya Hassan ne sai abin da ya yi gaba. Ya fiye son girma kuma ban san abin da ya haɗa shi da mace ba, duk mace ya tsane ta. Can ma haka za mu dinga muhawara da shi, wai kar Allah ya kawo abin da zai haɗa shi da mace. Shi ya sa ma ya karanci ɓangaren yara, saboda kar ma mace ta dubo shi da ya duba ta. Anti Mariya ta yi dariya, to yanzu mu ya zai yi da mu tun daga mu mata? Husaini zai kuma yin magana Hassan ya dawo falon, dole ya yi shiru, don shi ma wani lokacin tsoronsa yake ji. Ba su sha wani wahala a gurin samun aiki ba a garin Abuja, duk suka samu aiki da yake suna da hanya. Shi Hassan a ɓangaren yara, inda Husaini shi kuma yake ɓangaren mata. A duk lokacin da suke da ɗan sarari suna leƙa gida, sai dai Husaini ya fi zuwa saboda shi kusan duk hutun ƙarshen mako yana kan hanyar Kano. A yanzu ba shi da buri irin ya gina asibitin kansa da yake yana ɗaukar albashi mai tsokan gaske. Sai yake tara kuɗinsa. Akwai wani zuwa da ya yi ya shawarci iyayensa maza don son gina asibitin kansa. A take Alhaji Husaini ya ba shi ƙaton fili, ya ce ya yi ginin a nan, ya kuma haɗa masa da kuɗi naira miliyan 10. Ya yi murna sosai. Mahaifinsa ya ba shi nasa gudunmawar mai tsoka, aikuwa tuni ya soma ginin asibiti a Tarauni. Suna aji ɗaya na babban sakandare wani zuwa da Husaini ya yi ya taho musu da waya da wasu haɗaɗɗun dogayen riguna. Sun yi murna sosai, suna zaune a falo suna hira. Ya ce, saura in ga lambobin samari in haɗa ku da Hassan, kun fi kowa sanin halinsa. Sumayya ta ce, haba yaya Haidar, samari kuma ai mu yanzu karatu ne kawai a gabanmu, ba mu da lokacin samari. Yayi dariya ya ce, to Allah ya sa abin da kika faɗi gaskiya ce. A wannan zuwan ne ta lura da yayi Husaini yana yawan kallonta, ta rasa dalili, duk inda ta dube shi sai su haɗa ido, sai kuma ta ji tana kunyarsa, sai ta miƙe ta bar gurin. Shi kansa ya rasa me yasa tun da ya dawo daga karatu yake jin son ƙanwar tashi. Duk yadda ya so ya ɓoye ya kasa, sai dai har yanzu ya kasa sanar da ita. Akwai ranar da ya ganta a lambun gidan da littafin Baiwa daga Allah tana karantawa. Ya ƙaraso da sauri, me zan gani Sumi? Wannan shine karo na farko da ta soma jin ya kira ta da wannan sunan. Ta ƙura masa ido, shi ma yana ta faman kallonta. Ya ƙaraso ya zauna a cikin ciyayin da take kai. Ke da kike karatu, me ya kai ki karance-karancen littattafan Hausa? Ya ansa yana duba sunan da sunan marubuciyar. A ki ce antunmu ce ta rubuta, ina nufin mai sunanta ce ta rubuta. Ta murmushi, wallahi shi yasa na ansa zan karanta, ban taɓa karanta littattafan Hausa ba sai wannan. Shi yasa ma na gudo nan kada Hajiya ta gani ta yi min faɗa. Ɗazun mun shiga gidan amaryar da aka kawo maƙwabtanmu ne, shine na ganta da littattafai tana karatu. Na tsaya dubawa. Dama ita gwana ce, kusan kullum tana cikin karatu. Kawai sai ne karo da mai sunan antunmu a marubutan, sai na ce ta ara min wannan zan karanta. Ya ce to ki karanta, amma daga wannan kada ki kuma karatun littafi, kin ji ko? Ku daure ku yi karatu. Ta tuna da Hassan ne ya kama ta da wannan littattafan kashinta ya bushe. Ya ce lokacin karance-karancen littattafai yana nan zuwa. Ta ce yaushe kenan? In kun yi aure mana, kin ga kamar amaryan nan. Wataƙila ita kaɗai ce a gidanta, za ta ɗauko in ba abin da take yi ta karanta, zai ɗebe mata kewa. Jin ya ambaci aure ta ji kunya sosai, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ƙura mata ido yayi, ta kasa ɗago kanta, shi kuma ko a jikinsa. Dama ce ma ya samu na fayyace mata abin da yake cikin zuciyarsa. Ya yi gyaran murya, ni kuwa Sumi, akwai abin da yake damuna cikin zuciyata tuntuni, na kasa sanar da ke saboda ban san yadda za ki ɗauki abin ba. Ya ɗan yi shiru zuwa can sai ya ci gaba.
A taƙaice dai son ki nake yi, in kin amince ma sai mu yi aure. Ta ɗago ta dube shi, wata matsananciyar kunya ce ta kama ta, ta miƙe da gudu ta shige ɗakin su. Tun daga wannan rana suka dinga ‘yar ɓoyo don ta ƙi yadda ma su haɗu har ya koma gurin aikinsa. Ta waya suka daidaita kansu, wanda daga baya shi da kansa ya je ya sanar da antinsu. Da murna ta iso gidan, ta sami yayyen nata a falon Alhaji Hassan, inda take sanar da su. Kai, baki ga murna ba, har tukuici ma suka bata. Alhaji Hassan ya ce, to, Allah ya taimake mu mun samu biyun sun haɗa kansu. Dama Abba ya ce a haɗa mai zafi da Salaha, yana nufin Hassan da Hafsat kenan, don ita ce ba ta da faɗa, ga ta shiru-shiru zaman zai fi ɗorewa. Shi kuma Husaini daman babu ruwansa, sai a haɗa su da Sumayya, duk da cewa ita ma ba ta da rigima, sai dai ta fi Hafsat ɗin magana. Anti ta ce, ai ni yaya duk na fi jin Hassan shine miskili. Shi bai ma sakar musu fuska ba, balle a yi tunanin wani abu zai shiga tsakaninsu. Gaskiyar ki fa Mariya, amma ai mu babu ruwanmu da ƙinsa, tunda mu muka haife shi ba shi ya haife mu ba, ba don ma ba su ƙarasa karatunsu ba, ai kawai maganar aure za a yi. Ai yaya sun kusa, bai fi shekara ɗaya da wani abu ba su ƙarasa. Allah dai ya kai mu. Nan dai suka watse cikin farin ciki. Su kansu iyayen mata sun yi murna sosai da faruwar hakan, amma suna jinjina lamarin Hassan da Hafsat saboda sanin halinsa. Kwatsam Hassan ya duro Kano ya yi musu zuwan bazata. Hafsat ce a falo tana gem a wayarta, ta amsa masa sallamar. Ta miƙe za ta shige ɗaki kenan, ya ce da ita, ke zo nan, wayar wa kika ɗauko? Ta kasa magana, kanta na ƙasa. Na ce wayar waye a hannunki? Ta ce tawa ce. Waye siyan miki waya? ‘Yar yarinyan ki da ke salon a hana ku karatu ko? Sumayya ce ta ƙaraso, cak ta tsaya don da ta san yana falon ma ba za ta shigo ba. Waya ita ma ya gani a hannunta, ya daka musu tsawar cewa, wai waye ya siyan muku waya ne? A daƙile ta ce da shi, yayi Husaini ne. Ya ce wa kika ce? Yaya Haidar. Ya ce wato ya ɗaure muku gindin kar ku yi karatu kenan ko? To ku bani wayar nan. Ya ƙwace wayoyin ya ci gaba da bambaminsa. Hajiya Asma'u ta fito suka gaisa, duk tana jin abin da ya faru amma ba ta yi magana ba. Haka ya nufi sashinsu yana faɗa. A nan hajiyarsu ta rufe shi da masifa. Ka fiye takura wa yaran nan wallahi. Wannan zamani ne ai, wadda ma bata kai su ba tana riƙe waya ballanta nasu. To naji zan je in yi bincike a ciki, in na ga lambar wani ko saƙon wani wallahi ba zan ba su ba. Duk iya bincikensa bai ga komai na wani ba sai saƙonnin da Husaini ya turo wa Sumayya. Shi sai yau ma ya san suna soyayya, abin ya ba shi mamaki. Aiko ya kira Husaini yana ta faman bala'i yana faɗa, kawai kana son yaran nan su raina ka ko? Meye naka na ɓullowa da wannan maganar kuma? Yayi dariya ya ce, to zan yi ta zama ne da santa yana damuna, shi yasa na sanar da ita, kuma na san halinka za ka rufe ni da faɗa, shi yasa ma ban sanar da kai ba. Kai ma sai ka yi ka fiddo mata sai mu yi aure tare ko? Ya faɗi cike da tsokana. Allah ya sauwaƙe, ku kuma da mata wani abin kirki ne ko? Ni fa ba sa gabana. Husaini yayi dariya, kai dai Hassan kar fa mu ganka a durƙushe a gaban wata yarinya kana roƙonta akan ta soka. Hassan ya ƙunduma ashar, Allah ya sauwaƙe, ni kar Allah ya nuna min wannan ranar ma. Ku dai da kuka ga za ku iya, ku kuka mai da mace wace tsiya sai ku ta faman yi. Kana nufin ba za ka yi aure ba kenan? Kai, ni surutun ka fa ya ishe ni, sai an jima. Ya kashe wayar. Da safe ya zo ya baiwa kowacensu wayanta, bai kuma yi musu magana ba, sai tsarabar su da suka je suka anso a gurin Hajiya Salma. Shi ma Hassan duk zuwansa da tsaraba yake yi musu niki-niki, wato akwai hali kuma akwai ƙasƙanci. Haka soyayyar Sumayya da Husaini ta ci gaba da tafiya, yanzu ba wanda bai sani ba a gidan. Ita kuma Hafsat soyayyarta da Faisal ta yi nisa, wanda shi yake jin mai raba su sai dai mutuwa. Ita kuma ta bar wa Allah. Hafsat dama ba ta ɗauki komai da zafi ba, don ta san alkawarin da ke kanta na auren yaya mugu.
Sai dai ta sani babu yanda za a yi ya amincewa aurenta, ita ta ma fi son ya ƙi amincewar, a barta ta auri Faisal ɗinta shine zuciyarta ke so, kuma tana da tabbacin ita ma yana matuƙar santa. Wani zuwa da Hussaini yayi yana zaune a lambu shi da sahibar tashi suna ta faman hira don sun fi zama a can, aka bugo masa waya ya ɗaga suka gaisa da mai kiran. Sai dai faki ya haƙuri, wallahi bana Abuja, yanzu haka ina garin Kano. Eh to, sai dai zuwa gobe insha Allahu sai mu haɗu jibi da safe. Yauwa na gode, ya kashe wayar. Fuskar Sumayya ta ɗaure ta ce da shi, da wa kake waya? Ya ce wata marar lafiya ce da ke zuwa asibitinmu. Amma shi ne har take da lambar ka? Ya lura da Sumayya akwai kishi sai ya sanya dariya. To menene naki na damuwa tun da kin san daga ke babu wata? Ta miƙe cikin fushi za ta bar gurin, ya riƙe hannayenta, babu inda zaki. Ta ce ni ka sake ni, dama kana da wata a can, shine ni kuma nan kullum kake nuna min kana sona. Sai ƙwalla shar a idanta. Yanayin kishin Sumayya bai ba shi mamaki ba, ya zaunar da ita kusa da shi. Tsaya in miki bayani, wallahi wallahi kin ji na rantse miki, ba ni da wata alaƙa da ita da ta wuce ta gani na a asibiti a matsayin likitanta, kuma ma matar aure ce, mijinta babba ne a garin Abuja. Shi ke kawo ta wurina, ba yanda bai yi ba ma akan in zama likitansu na gida. Amma na ƙi saboda kusan ba ni da lokacin kaina in har ina garin Abuja kullum akan aiki nake. Wallahi sai in kai 3 na dare ina duba marasa lafiya, kuma ko da na samu sauƙin aiki na je gida na kwanta, komai dare aka kawo marar lafiya da ciwon su ya tsananta sai an neme ni. Sai fa kin yi haƙuri da yanayin aikina. Kin ji mai Sumayya? Duk da haka ta ƙi sakin fuskanta, ta kuma jefo masa tambayar me yake damun matar. Yayi dariya, kai Sumi, yanzu ba za ki rage wannan kishin naki ba? Kar fa ki manta, ni fa likitan mata ne. Ka san wani abu ne? Ya ce sai kin faɗi. Ta ce wallahi saboda kai nake son nima in zama likita, saboda zan dinga bin ka asibiti ne. Duk matar da ya kama dole sai ka kai hannu kanta, to ni zan duba ta. Don ban yarda ka dinga taɓa mata ba. Ya kuma tuntsirewa da dariya. To shi kenan Sumayya, Allah ya nuna mana lokacin. Dama aiku ne ya kamata ku karanci wannan fannin saboda ku ringa duba mata 'yan uwanku. Mu dawo kan tambaya ta ta farko. Ta me fa? Ta ce cewa ne me yake damun matar? Da farko dai shekarunsu 3 kenan da aure, ba ta taɓa samun ciki ba, shine suke zuwa in duba ta daga ita har mijin nata. Wancan satin da ya wuce kuma ta zo ne akan. Sai kuma ya shiru don bai son ya ƙara tunzura ta. Ta ce ci gaba mana ina jinka. Ya ce wai ke me yasa kike yawan son bincike ne? Ni dai tambaya ne, ya kamata a bani amsa ta. Ya ce to ƙuraje ne ya feso mata a jiki, shine ta zo in duba ta. Ta zaro ido, ka duba ta fa kace. E mana, to sanadi kenan ma ta anshi lambata. Bayan kwana 2 ta neme ni ta ce ta samu sauƙi sosai, shine take tambaya ko za ta iya ci gaba da shan magungunan. Na ce mata ta ci gaba da sha har sai sun ƙare. Yanzu kuma ban san me ya taso ba, ta ce tana son gani na, shine na ce mata ai bana garin. Har lokacin fuskar ta a ɗaure yake. Ya lakaci kuncinta. A yi min afuwa, yanayin aikina ne haka, sai dai amarya ta yi min haƙuri. Haka ya dinga lallashinta har ta huce. Ka yi min alƙawarin in har na zama cikakkiyar likitan mata ba za ka kuma duba mace ba. Ya ɗan yi shiru yana tunani, ya ɗago ya dube ta. Na yi alƙawari, Allah ya nuna mana lokacin. Hussaini Hassan Abdullahi ya kammala ginin makeken asibitinsa a nan Tarauni. Ya buɗe sashi-sashi, asibitin ya haɗu inda ya sanya wa asibitin suna Sumayya International Hospital. Wannan abin ya ƙara tabbatar da tsantsan son da Hussaini yake yi wa Hassana wato Sumayya. Washe gari ya kwashi 'yan gidansu har da Anti Mariya don su ga yanayin asibitin. Sun gani tare da sanya albarka. Washe gari ya koma Abuja, a yanzu saura wata 6 su Hafsat su ƙarasa karatunsu. Har lokacin iyayensu ba su ji komai ta ɓangaren Hassan da Husaina ba. Alhaji Hassan ya kirayi ɗan nasa ya ce, To dama maganar aurenku da Husaina ne nake son in tuna maka. Mun daɗe da yanke shawarar haɗa ku aure, to mun bari ne ku haɗa kanku kamar yadda Husaini suka haɗa kansu da Hassana. Hassan ya miƙe tsaye yana faɗin, haba Abba, salon ku sanya yaran nan su raina ni, ai ni ko aure zan yi ba zan iya auren waɗannan yaran ba. Mahaifin nashi ya daka masa wani irin tsawa. Rufe min baki mutumin banza, aure fa babu fashi zan gani tsakanina da kai wanda ya haifi wani. Tashi ka bani guri. Ya fice yana ta faman ƙunƙuni. Lallai za ku haɗa ‘yarku da bala'i, don in har kuka haɗa ta aure da ni sai ta gwammace rayuwar kabari da zama da ni. Ya faɗa haka ne ta yadda mahaifin nasa ba zai iya jin me ya faɗa ba. A daren ranar bai yi barci ba, sai ya ji wani irin tsanar Husainar yana ƙara shigarsa. Da asuba ya haɗa kayansa ya bar Kano, bai yi sallama da kowa ba, a nan ma rufe Husaini ya yi da masifa. Duk kai ka ja min wallahi, da baka bullo da son Hassana ba, da su Abba ba su liƙa min Husaina ba. Ni babu ruwana, ban ce su Abba su baka Husaina ba, su barka ka zaɓi wacce taimaka, tunda dai ita ba taimaka ba. Ka yi min shiru, ce maka ne mace ta yi min a rayuwana? Ni kowace mace ba ta gabana, don haka ka san yadda za ka yi ka kashe wannan maganan tun kafin ma ta yi nisa, don ni duk abin da za su yi min ba zan iya auren wannan 'yar mitsitsiyan yarinyar ba. Shi dai Husaini miƙe waye ya bar gurin gaba ɗaya, don duk abin da zai faɗi laifi ne a gurinsa. Tun daga wannan abun Hassan ya fushi da gida har sai da ya kai wata 2 sannan ya je. Babu wanda ya tado masa da maganar, don mahaifinsa ya ce dole ko bai so sai an yi wannan auren, babu ruwansa da sansa ko rashin sansa. Tunda Hassan ya ji wannan maganar ya ɗauki tsanar duniya ya ɗora wa Husaina, tsakaninsu sai dai hantara. Ko ba ta yi masa komai ba sai ya rufe ta da masifa. Wannan ya ƙarasa duk suka tsane shi har da Hassanar. Tana tausayin rayuwar ƙanwatata da za a haɗa ta aure da wannan miskilin mutumin, gashi ba ta iya hayaniya ba, ai sai ya kashe ta babu wanda ya sani. Don ko ita mai bakin gatsiwa aka haɗa ta da Hassan ba ta san yadda za ta yi da shi ba, don duk wanda ya san halin Hassan dole ya ji tsoron zama da shi, musamman yadda bai ɗauki mace da daraja da kima ba. Daidai wannan lokacin Husaina ce baki ta rame sosai, kullum tana aikin kuka. Sumayya ta ce ki yi haƙuri Hafsat, abin da ya fiye miki shine addu'a, tunda Abba ya ce babu fashi, ni shawara ta ita ce ki hana idon ki barci, ki yawaita yin addu'a, Allah ya shige miki gaba a lamarinki. Ai kuwa ta yi amfani da shawarar 'yar uwan tata, duk dare tana gaya wa Allah matsalarta. Ta ɗan rage damuwa, ta mai da hankalinta kan karatunta saboda sun kusa zana WAEC da NECO. A ranar Asabar da safe sai ga Ikilima bayan ta gaisa da mutanen gidan suka shige ɗakinsu. Ikilima ta duba Hafsat, lafiya me yake daminki? Dukkin bikin rami kin yi baki. Ni na ji shiru yau sati 2 kenan ba ku zo makaranta ba, shine jiya da Faisal ya dawo yake tambaya take. Na ce ni ma ban sani ba ko lafiya, kun kwana 2 ba ku zo makaranta ba. Shine ya ce da safe in zo in ga ko lafiya. Tun safe ya azalzale ni wai in zo mu taho. Ita dai Hafsa ta kasa magana sai Sumayya ce ta so mu yi mata bayani. Matsalar ta ce da yayanmu, aikin san komai ko Ikilima. To iyayenmu sun ce muna gama zana jarabawa za a yi mana aure, shi kuma gogon ya nuna ba zai yi ba, amma su iyayenmu sun ce dole ko bai so a yi wannan auren. To shine duk ta bi ta sanya damuwa a cikin ranta, ba ta ci ballanta na sha sai na matsa mata. To jama'a masu sauraron mu, domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa, ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Maryam Adamu Aliyu, sai wanda ya aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa mu huta lafiya.
Na subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar